Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarinmu, wanda za mu fara gabatar muku da shi a cikin wannan tasha tamu mai suna Maman Al'amin TV. Mai suna Ƙaddarata Sanadin Haske. Wanda marubuciya Fatima Y. Adam ta rubuta muku shi, wanda ni Mama Al'amin zan dinga gabatar muku da shi. Da fatan zai faɗakar da ku kuma ya nishaɗantar da ku. Tun da aka tsayar da su a cikin cunkoson ababen hawan take ta zabga tsaki tamkar za ta tsinke harshenta. Muhsin da ke gefenta a cikin adaidaita ya juyo tare da zabga mata wata ƙatuwar harara. Bai dai ce mata komai ba, ya juya ya ci gaba da kallon motocin da suka zama sanadin cunkoson da ke faruwa a halin yanzu. Tsakin da ta kuma yi a karo mara adadi shine abin da ya kuma fusata shi. Ya juyo a fusace tare da nuna ta da yatsa. Wallahi Faharin, idan kika sake min tsaki cikin kunnuwana sai na tsinka miki mari. Da me kike so na ji? Da wannan jiran da kafiran nan suka haifar mana ko da tsakinki? Haba! Ya faɗa cike da ƙuɓula. Ita ko yarinyar da aka kira da Farin murguɗa ɗan ƙaramin bakinta tai. Tana ƙunƙuni a ciki ba tare da ta bari sautinta ya fito ba. Gudun kar ta sha mazga a gurin yayan nata. Daga can waje kuma kan babban titin Lagos ɗin cike yake da zafafan motoci wanda gaba ɗaya manyan fastoci ne. Tare da wasu manya daga cikin mabiya addinin Yahudawa, wasu tafe suke a ƙafa, wasu a mashina. Kana ganin su ka san cewa suna cike da farin cikin wannan rana. Wata danƙarerriyar mota ce ta fi jan hankalina wadda na kula daga dukkan alamu wanda yake cikin motar ba ƙaramin ƙusa ba ne ko kuma wani mai muƙamin ko dai ɗaya daga cikin manyan fastocin da ake ji da su. Tun daga shi dai gaba ɗaya alamu, tun da dai ga shi dai alamu sun nuna hakan. Duba da yadda na ga jami'an tsaro sun dabaibaye gaba da bayan motar. Da na mota da na ƙasa kowa kaffa-kaffa yake yi da abin da zai raɓi motar, bare a kai ga na cikin motar. Cikin wata irin murya mai cike da sanyi da kuma 'yar tsiwar da ba wani iya ta yi sosai ba ta ce, "Wai don Allah me ke faruwa ne yau a garin nan? Ko shugaban ƙasa ne zai wuce shi ne ya samu rakiyar 'yan maula?" Farin ta tambayi mai Napep ɗin. A daidai lokacin da wani ɗan saurayi ya zo shigewa ta gefen Napep ɗin ya ji tambayar da Farin take yi. Don haka tsalam sai ko ya shiga ba ta amsa da cewa, ai yaron Fasto Matthew aka ba wa muƙamin fasto shi ne suke ta celebration, kasancewarsa yaro matashi da a wannan shekarar ya fara riƙe muƙamin fasto ne ya sa abin ya daɗa armashi, sannan kuma yaro ne uban talakawa. Barista Benja ke kowa da ka gani son sa yake yi ya kowa da kika gani son sa yake yi, musulmi da kafiri, kasancewarsa mai gaskiya a fagen aikinsa mai kuma taimakon talakawansa. Mai kuɗi yana da gaskiya ga riƙo da addininsa ne, shi ya sa Kiristan suke son sa, mu kuma musulmai muna son sa ne saboda gaskiya da jin ƙan talakawa. Yana da kuɗi kuma yana da aji, uwa uba kyau, shi ya sa yake da farin jini a wajen 'yan mata matuƙa. Wani irin kallon wulaƙanci da ƙyanƙyami Farin ta shiga bin kyawawan motocin da suke cushe a kan babban titin da zai kai ka unguwarsu ta Lekki da kallo. Yatsan da ta ciza tare da yin ƙwafa kana ta ce, amma shi ne dai rashin kishin kai da addini musulmanmu suka tsaya kallon abin da bai da wata ma'ana ko fa'ida, har ma suna taya ɓera ɓari. Muhsin ya buge baki da tare da cewa, dalla rufa mana baki, ke har me kika sani da zaki kawo wa mutane ƙabali da ba'adi. Tura baki ta tare da ficewa daga adaidaitan. Cikin sauri ya shiga ƙwala mata kira, amma ina, tuni har ta ɓace masa. Kai tsaye motar ta ga jami'an tsaro na ta faman kaffa-kaffa da ita ta nufa. Dan tana da yaƙinin cewa wannan kafirin yana cikin motar. Kasancewar ta yarinya ƙarama wadda bata gaza shekara 16 ba, yasa babu wanda ya ankara da zuwanta bakin motar. Duk kuwa da yadda suke tsaron motar kamar rai. A hankali ta ƙwanƙwasa bakin glass ɗin motar kamar wadda za ta taya shi murna, don fuskar ta ɗauke take da wani sassanyen murmushi wanda ya ƙawata kyakkyawar fuskar tata. Kamar wasa sai ta ga an yi ƙasa da glass ɗin. Leƙa motar ta ta shiga ƙarewa mutane biyun da suke ciki kallo. Da ta fuskanci cewa na gaban shine direban, sai ta maida kanta ga na bayan da bata gama ganin fuskar shi ba.
Baya ga kyakkyawar ƙirarsa ta santalelen namiji dogo mai ƙirar ƙarfi, sai yalwatacciyar sumarsa da take a kwance kamar ta Larabawa. Jarida ce kife a kan fuskarsa, don haka ba za ka shaida yanayin da yake ciki na ido biyu ko bacci ba. Ɗan tsaki ta tare da cewa, wai kai kam ina ba ka da tunani. Baka san cewa mutane sun cika titi suna jiran ku ba su hanya ba, amma don ɓatar rayuwa da na basira yana tare da ku sam ba ku gane hakan ba. To idan ma murna kake, bari na faɗa maka abin da baka sani ba. Wataƙil ka haƙure wa kanka, ka san cewa wannan abun da kake yi ba mai amfani ba ne. Wallahi tallahi da wannan muƙamin naka gara muƙamin sarkin kwasar kashi. Don haka ka daina murna kuma ka ba mu hanya mu wuce, tunda mu muna sallah, kar lokacin ta ya ƙure mana. Kasancewar yadda Farhan ke magana cikin sanyi da kwantar da kai, za ka yi tsammanin cewa wani abin kirki take faɗa. Dan shi direban ba jin Hausa yake ba, shi yasa ya yi tunanin murna take taya ogan nasu. Idan ya la'akari da cewa shi ne ya ba shi umarnin zuge glass ɗin. Kuma da yawan musulmi suna zuwa musamman don kawai su gan shi. Idanunsa ya kuma lumshewa bayan ya ƙare wa ɗan ƙaramin bakinta na tsiwa kallo. Tana gama bayaninta ta janye daga jikin motar tana ɗaga wa direban hannu. Duk a tsammanin ta fa babu wanda ya san me ta ce, tunda duk da Hausa ta yi maganar ta. Da haka cikin dariyar ƙeta ta ce, na ci bilis. Wani kallon Muhsin ya watsa mata tare da cewa, daga gidan uban wa kike? Banza ta yi masa. Daidai lokacin da suka ga an ba da hanya, mai adaidaita ya kwashe ta da gudu don kar wani sanadin ya kuma giftawa. Ba su tsaya ba sai cikin unguwar Lekki, inda a nan ne gidansu yake. Muhsin ne ya tsaya ya sallami mai napep ɗin, kana ya bi bayan ƙanwarsa. Tun da ya doshi falon kakar tasu yake jin kwakwazon Farhan tana ba da labarin abin da ya faru. Har abin da ta fita ta yi wa shi mai girma fasto ɗin ba ta rage ba. Yana shiga ya sa ƙafa ya kai mata duka, da gudu ta ɓuya bayan Gwaggo Halima. Ya ce, wallahi ya Dukko ba za a kuma haɗa ni aike da yarinyar nan ba. Neman tsokanar ta yayi yawa, don na san wata ran sai an yi mana duka a kanta. Ya Dukko ta ce, a'a Muhsin, ba na son sharri. Yarinyar da magana ma bata dame ta ba, ina ta ga bakin yin tsokana. Dan dai kawai kai dama ba ƙaunar Maryama kake yi ba. Harara ya watsa musu ita da Farin ɗin, kana ya fice fu kamar kububuwa. Yana cewa, ai ke dama ba laifinta kike gani ba, shi yasa take wani abu. Gwaggo Halima ta yi dariya tana cewa, to fa ya Dukko kin taɓo sarki, kin taɓo sarkin gida, ba kya tsoron ya yi miki yaji? Ya Dukko ta taɓe baki kana ta ce, ya fashe ƙarewar fushi, haka kawai zai takura wa yarinya sai ka ce ubanta. Kai tsaye suka wuce haɗaɗɗiyar unguwar nan ta masu hannu da shuni, wato Ikeja. Ba ka jin ƙarar komai sai na jiniyar 'yan sanda. Da sauri masu gadi suka buɗe tamfatsetsen gate ɗin da yake neman cinye rabin unguwar. A hankali suka shiga a jere tamkar 'yan ɗaukar amarya. Lumshe idanunsa yana ɗan dafe kansa saboda tsananin gajiya da ya yi da hayaniya. Jin shi yake a matuƙar takure. Sam bai saba da irin wannan rayuwar ba, ya san cewa shi mutum ne da yake da matuƙar son addininsa. Amma bai taɓa tsammanin cewa za a ba shi wannan muƙamin ba. Buɗe mishi ƙofar da aka yi ne ya sa ya buɗe idanun da suka sauya kala saboda damuwa da gajiya. Ganin mominsa ne ya sa shi langaɓar da kanshi kamar wani tsohon maraya. Amma har yanzu bai iya motsa bakin shi ba bare jikin shi. Kama hannun shi ta yi a hankali ta fito da shi daga motar, kana ta shiga jan shi har zuwa ƙatuwar ƙofar glass ɗin da take musu marhaban. Taku yake ɗai-ɗai tamkar baya son taka ƙasa. Ita kuwa Madam Rebecca bata damu da hakan ba tunda ta san halin rabin ran nata kamar yunwar cikinta. Bata tsai da shi a ko'ina ba sai a katafaren ɗakinsa mai tsananin girma da ƙawatarwa. Duban shi ta yi cike da kulawa ta ce, son, na san yanzu babu abin da ka fi buƙata kamar wanka da hutu. Don haka za mu ji da baƙin ni da dadinka. Ka yi wanka ka kwanta ka huta, na yanka maka kayan marmari suna firij ɗinka na falo. Gyaɗa mata kanshi kawai yayi yana mai ƙoƙarin shigewa toilet. Ganin haka ya sa ta juya ta bar ɗakin cike da farin cikin abin alherin da ya same su a yau. Faharin, Faharin, wai kina ina ne nake ta faman buɗe maƙogwaro? Cewar Dada kenan da ke tsaye a madafi tana juya miyar da ke kan gas. Da gudu Faharin ta ƙaraso har da ɗan nishinta. Binta da kallo Dada ta yi, kana ta ce, daga ina kike Faharin? Murza yatsun hannunta ta shiga yi irin na marasa gaskiya. Kafin Dada ta yi yunƙurin cewa wani abu ta ji masifar Anty Karima daga bayanta. Tana cewa, Wallahi Faharin sai na shuka miki rashin mutunci tunda kin maida kanki mahaukaciya mara hankali. Dada ta ce, wai me ke faruwa ne Karima? Anty Karima ta ce, ina zaune ta zo ta wuce ni ta shige har ɗaki ta ɗauko min kit ɗin kwalliya. Garin giringiɗishi ga shi nan yanzu gaba ɗaya ta fasa min manyan hodojina daga na garin har na foundation ɗin babu abin da zan amfana. Ta faɗa tana zabga wa Farin mugun harara. Dada ta kalli Farin da ta yi tsuru-tsuru ta ce, kin kyauta abin da kika yi, don haka babu wanda zai hana ta baki kashi. Karima ta ce, wallahi biya na za ta yi don ba zan ɗauki asarar kusan 50,000 ba. Ta faɗa tare da kai wa Farin ɗin duka. Wucewa dai ta samu damar barin madafin da gudu ta nufi falon Ya Dikko don tsira daga dukan Karima. Dada ta girgiza kanta tare da cewa ki yi haƙuri Karima, kin san halin ƙanwar taki. Yarinta ke damunta za ta daina ne. Karima ta tura baki tare da cewa haba Dada, sai yarinya ta dinga yin abin da ranta ke so ana cewa yarinta, ba dole ta samu dama ba. Ta fita daga madafin tana ‘'yan mitocinta. Kwanciya ya yi bayan ya ɗan sha kayan marmarin da Mom ta kawo masa. Lumshe idanunsa ya yi da niyyar yin bacci amma sai hakan ya gagara. Bakin matsiwacin ‘yar yarinyar yake kallo cikin idanunsa yana mai mamakin ƙarfin halinta. Tsaf ya ji abin da take faɗa don shi ba baƙo ne a harshen Hausa ba. Wato ita a tsammaninta bai ji abin da ta ce ba. Da tunanin ƙarfin halinta ya yi bacci. Kwance yake kamar gawa, babu wani abu da ke motsawa a jikinsa baya ga idanun shi. Farin ce zaune a gefen shi tana ba shi kunun tsamiya wanda kusan rabinsa ke zuba ta gefen bakin shi. Zuba masa ido ta yi ganin yana kallon ƙofar shigowa ɗakin. Sai kuma ta maida kallonta kan mai shigowar. Mama ce hannunta ɗauke da tire ta ce, au Farin, ashe kina nan. Dada na can tana cigiyar autarta. Farin ta ce, mama, kunu nake ba wa Abba. Na zo na ga kamar yana son ɗauka. Wani irin kallo mama ta yi wa Farin cike da tambaya kana ta ce, Farin, kina nufin Abbanku ya motsa jikin shi? Gyaɗa kai Farin ta yi cike da tabbatarwa. Murmushi mama ta yi kana ta ce, insha Allahu gaba-gaba dai za mu samu nasarar samun lafiyarsa. Ta faɗa tana ƙarasawa gaban gadon da yake kwance. Ta ce, Farin, tashi ki je wajen Dada, ina ga wani aikin za ta saka ki. Ƙwalƙwal ta da ido tare da langaɓe kanta ta ce, wallahi mama na san Anty Karima ke nema na, shi ne za ki min wayo. Mama ta yi murmushi kana ta ce, haba Farin, ai dai kin san ni ba zan goyi bayan mai ɓata miki ba bare kuma a haɗa baki da ni. Ki kwantar da hankalinki babu mai taɓa ki da sunan duka a gidan nan in dai ina cikinsa. Da gudu Farin ta rungume mama ta ce tana cewa yauwa mama na love you so much. Daga nan ta sake ta ta fita daga ɗakin mama ta bi ta da kallo cike da alfahari da ƙauna. Kai tsaye sashin Dada ta nufa ba ta same ta a falonta ba sai can cikin ƙuryar ɗakinta. Tana haɗa kayan wankin Farin ɗin da aka kawo daga guga. A hankali ta kwanta a bayanta tare da cewa Dada ga ni, mama ta ce kina nema na. Allah dai ya sa ba Anty Karima za ki kama wa ni ba. Murmushi ta yi ba tare da ta juyo ba ta ce ke kam Farin, na ga ranar da za ki yi hankali. Ke kam kina kamuwa ne? Juyowa Farin ta tana fuskantar dadan tata ta ce Dada, ba na so ke ma da bakinki mai albarka kina danganta ni da hauka. Ke fa uwa ce Dada, bakinki zai iya bi na. Ba na son kalmar nan da su Yaya Muhsin da sauran ‘'yan uwana suke danganta ni da ita. Da na yi ɗan abu na ƙuruciya sai su ce min mara hankali. Dada yau za ki so ki gan ni cikin hauka? Ta faɗa cikin wani irin sauti. Dada ta yi saurin rufe bakinta tare da cewa shi kenan auta ba zan kuma faɗa ba. Na san komai kika yi yarinta ce kuma wata ran za ki daina. Murmushi Farin ta yi har kumatunta na loɓawa. Dada ta ce yauwa aiken ki zan yi gidan Batul. Amma don Allah Farin kar ki tsaya wasa ko jan magana a waje. Kin ji autata abar alfaharina. Murmushi Farin ta yi tare da cewa ba zan yi komai ba Dada. Me zan karɓo gurin Anty Batul ɗin? Wata leda ta miƙa mata ta ce wannan za ki kai mata na yi mata bayani a waya. Kar fa ki daɗe, za ki dawo ku tafi Islamiyya. Farin ta amsa tana ciro gogaggen hijab daga cikin sif. Farin sam ba ta damu da jiran direba ya kai ta gurin ba. Ta fi ganewa shiga ɗan sahu ko tafiyar ƙasa yadda za ta ji daɗin tsokana son ranta. Hakan ne ya sa yanzu ma tana ganin Sunusi direba amma ba ta ce ya kai ta ba.
Fita ta cike da zumuɗi tana kallon Okada na wucewa amma bata tsayar ba. Ɗan yatsuna fuska ta tare da cewa ai tsakaninmu da Ikeja ba wani nisa, don haka a ƙafa za ni. Tana tafe tana wasa da tsokane-tsokane, hakan ne ya sa ta ɗauki lokaci bata kai gidan Anty Batul ba. Tsayawa ta yi tana ƙarewa haɗaɗɗen gidan da a kullum sai ta yi mafarkinsa kallo. Ita dai a rayuwa ta daɗe bata ga gidan da yake burge ta kamar wannan ba. Don haka duk sanda ta zo gidan Anty Batul sai ta tsaya a wajen gidan ta gama kallonsa kafin ta ƙarasa. Yanzu ma ƙarasawa ta yi gaban gidan tunda ta ga yau jarababben mai gadin baya ta wajen. Rufe idanunta ta yi tana imagine ita ce a gidan, tana tsula tsiyarta. Hango da take yi tana rayuwa a cikin gidan kamar a gaske. Jin kamar an buɗe ƙaramar ƙofar gate ɗin gidan ne ya sa ta yi saurin buɗe idanunta. Karab suka haɗa idanu da shi. Shi kam sarai ya gane ta, ita ce dai bata gane shi ba saboda bata ga fuskar shi ba a wancan lokacin da take mishi tsiwa. Zaro manyan idanunta ta yi tana kallon haɗuwar mutumin a fili ta ce, kai, wato yadda gidan yake da kyau haka masu gidan su ma suke da kyau, kai masha Allah. Daga nan ta ja da baya ta bar ƙofar gidan tana waiwayensa. Bai ɗauke idonsa daga kanta ba sai da ya ga gidan da ta shiga. Ɗan tsaki ya yi yana jin takaicin yarinyar har cikin ransa. Sai dai ta wani ɓangaren kuma dariya take ba shi a cikin ransa. Hakan ne ya sa ya kawar da tunaninta a ranshi, juyawa ya koma cikin gidan. Yana tunanin tsautsayin da ya fito da shi don haɗuwa da wannan rasa kunyar. Da sauri ta ba wa Anty Batul saƙon kasancewar lokacin Islamiyya ya gabato. Ba tare da ta tsaya sauraron komai ba ta juya za ta tafi. Anty Batul ta ce lallai duk abin da ya hana ki tsayawa wajen Adil ba ƙarami ba ne. Adil jariri ɗan watanni da Anty Batul ta haifa. Kai tsaye Farin ta ce wannan zuwan ba nasa ba ne, zan yi masa zuwa na musamman. Yanzu Islamiyya zan je mu tafi, ke san an kusa yaye mu. Saukar yadda na ke san an kusa yaye mu. Yadda na Tana faɗa tana fita daga falon cikin sauri. Tana wuce gidan tana ci gaba da kallo da waiwayensa. Tana ayyana ba don makaranta za ta ba sai ta kuma tsayawa ta kalli gidan son ranta tare kuma da tsara rayuwarta a cikin shi. Dan ƙararriyar motar da ta gani a harabar gidan nasu ita ce ta sa jikinta ya yi sanyi tare da tsayar mata da duk wata walwala da farin cikin da take cikinsa a kwana biyun. A hankali ta ci gaba da takawa zuwa falon Yadikko. Sallama ta yi kamar mai yin raɗa can ƙasan maƙoshinta. Tana kuma fatan a ce ba abin da take zato ne zai tabbata ba. Cikin zaro manyan idanunta take kallon matar da ke hakimce saman kujerar da ke fuskantar ƙofar shigowa falon. Sai da ta dafe ƙirjinta saboda bugawar da ya yi. Yadikko ta ce, wai sanɗarar me kike yi ne haka? Ba ki ga umminki ta dawo ba ne? Cikin son dawowa hayyacinta ta washe baki ta gayyato wa kanta dariyar dole. Tare da ƙarasawa gaban Ummin da ke hakimce tana binta da wani irin kallo mai kama da tambaya. Tsugunawa ta yi tare da cewa Ummi barka da zuwa, fatan kin dawo lafiya. Shafa kanta Ummi ta yi tana cewa lafiya ƙalau Farin, yanzun dai ki bar ni sai zuwa anjima kafin ki fara lissafo min mugayen da suka ci min zalin ki bayan bana nan. Ta faɗa da murmushi kan fuskarta. Yadikko ta ce ai kuwa kin san da akwai su, ko ni zan taya ta lissafo su. Murmushin yaƙe Farin ta kuma yi tana ɗan share zufar da ta tsatstsafo kan goshinta. Bata iya cewa komai ba baya ga murmushin, ta miƙe ta nufi ɗakin Yadikko. Yayin da Ummi ta kuma binta da wani irin kallon da ni kaina ban gane masa ba. Farin tana shiga ɗakin Yadikko ta shiga sintiri yayin da idanuwanta suka cika tab da ƙwalla. Sam ta manta da rayuwar da take fuskanta saboda rashin Ummi. Idan tana tare da Yadikko da Dada mantawa take da komai. Shi ya sa yanzu ma ta manta rayuwarta da kuma halin da take ciki. Ita kanta ta san ba ta da saka damuwa a rai, amma ba don haka ba tabbas halin da take ciki ba zai bari ta yi walwala da farin ciki.
Ganin Ummin ya tuno mata da komai. Anya kuwa za ta iya komawa sashin Ummi? Shin ta wace hanya za ta guje wa hakan? Ya za a yi Abba ya fuskance ta ya gane cewa rayuwa cikinsu da ‘yan uwanta ya fiye mata farin ciki? Ya za a yi ta fuskantar da mutane wace ce Ummi bare har a goyi bayanta, a bar ta ta zauna da dadanta? Share hawayen fuskarta ta yi tare da furtawa a fili.
Allah shi kaɗai ya sani, shi kaɗai ya san sirrin ɓoye. Shi ne kuma yake da hanyar magancewar kowace irin matsala. Jin kamar za a shigo ɗakin ya sa ta yi saurin faɗawa banɗaki. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.